Kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Tashar Hausa Media Cycle tasha ce wadda take ba da labari dangane da ƙasar Hausa da labaran duniya da na kasuwanci, kai har ma da labarin wasanni. Kai dai kasance da tashar don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. A baya-bayan nan ne aka yi wa wata Bahaushiya 'yar asalin Arewa kisan gilla a jihar Anambra, wanda ake zargin ƙungiyar IPOB ce da alhakin wannan al'amari. Sai dai daga baya ƙungiyar IPOB ɗin ta nisanta kanta daga wannan zargi da ake mata. Ƙungiyar IPOB ɗin ta nisanta kanta ne daga kisan gillar da aka yi wa Harira Jibrin da 'ya'yanta huɗu da wasu Hausawa a Anambra. Ƙungiyar tana mai cewa waɗanda suka yi kisan gillar za su girbi abin da suka shuka. Sai dai kuma haramtacciyar ƙungiyar ta masu neman kafa ƙasar Biafra, ta bakin kakakinta Emma Powerful, ta ce babban laifi ne kisar mace mai juna biyu a ƙasar Igbo. Powerful ya ci gaba da cewa ya yi iƙirarin na ɗaukar mataki a kan wannan lamari. Sun gano cewar mahayan makasan Fulani ne, an turo su yankin ne domin su rinƙa kisa, a kuma danganta kisar da ƙungiyar ta 'yan IPOB don ɓata musu suna. Haramtacciyar ƙungiyar ta 'yan aware masu neman kafa ƙasar Biafra, wato IPOB, ta nisanta kanta da cewa ba ta da sa hannu a kisar gillar da aka yi wa wata Bahaushiya mai juna biyu da yaranta guda huɗu a jihar Anambra. Rahoton da Punch ta rawaito, ƙungiyar ta yi Allah wadai da kisan gillar, tana mai cewa a ƙasar Igbo babban laifi ne kashe mace mai juna biyu, wanda suka yi aikata wannan mummunan lamarin. Cewar Powerful ya ce tabbas wanda suka aikata hakan ba 'yan ƙungiyar IPOB ɗin ba ne. Powerful ɗin ya ci gaba da cewa waɗanda suka kashe matar da 'ya'yanta su saurari abin da zai biyo baya, saboda yin hakan babban zalunci ne a cewarsa. Matar da 'ya'yanta guda huɗu an kashe su ne ba tare da IPOB ɗin tana da masaniyar hakan ba. Ya jaddada cewa waɗanda suka kashe matar ba 'yan IPOB ba ne, kuma su shirya girbar abin da suka shuka. Ya zargi sojoji da bawa Fulani masauki a yanki a cikin barikinsu tare da baƙin kati na shaida, yana mai cewa an ɗauko mahayan 'yan ta'addan ne an kawo su yankin na kudu maso gabas don a inga zargin ƙungiyar tasu ta IPOB. To masu sauraron mu da kallon mu, a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle don samun sababbin labarai, al'amuran da suka shafi siyasa da makomar Hausawa da ƙasa gaba ɗaya. Mun gode.